نحمده سبحانه وتعالى ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan sallama da yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama salati, ina farin ciki ƙwarai na kasancewa ta a wannan makaranta mai albarka ta Barunde School of Health Technology Kumo, makaranta da take kula da reno da tarbiyyar ɗalibai akan harkar lafiya ta ɗan adam da wurin zamansa da kuma rayuwarsa gaba ɗaya. Na farko, ina addu'a ga shugabannin wannan makaranta da suka tsaya tsayin daka har ta kawo wannan lokaci aka tara ɗalibai masu tarin yawa ake karantar da su, da 'yan mata da matan aure da samari matasa, don kishin wannan gari namu mai albarka na Kumo Akko Local Government. Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ba su lada, kuma Allah ya sa su ɗaliban da aka yi makarantar don su su san muhimmancinta, su kuma amfana da ita, kuma su amfanar da al'ummar jiharsu, garurukansu da ma ƙasarsu baki ɗaya. Bayan wannan, ina addu'a ta musamman ga su ɗalibai waɗanda suka ba da lokacinsu suka yadda za su yi wannan karatu mai wahala, don duk karatu da ya shafi harkar lafiya yana da wahala, kowa ya sani. Karatu ne a cikin karatu, yana cikin namijin karatu, ba macen karatu ba ne. Kuma a cikin mutane ma ba kowane ɗalibi ne ƙwaƙwalwarsa ko basirarsa take iya bashi ya iya ɗaukan irin wannan karatu ba. Sannan karatu ne da yake da haɗari. Haɗarinsa shine yana da alaƙa da rayuwar ɗan adam da wurin zaman ɗan adam. Ka iya ta dalilin wannan karatu ka gama kai sanadin mutuwar wani saboda wani kuskure da za ka iya yi masa ko wani treatment da za ka bashi. Za ka iya yin kuskure, ina bayani akan haɗarin shi, ka je ka illata rayuwar wani ta dalilin sababinka, ka jefa shi cikin tasku, ka kassara masa ƙwaƙwalwa ko gangan jiki ko lakan jiki saboda wani kuskure da ka masa, saboda baka mai da hankali akan karatunka lokacin da ake koya maka ba. Haɗarin karatun na uku shine shi fa ba karatu ne na takarda ba. Duk wata makaranta ta health technology ko a jami'a medicine ko wani ɓangare dai da ya shafi harkar lafiya, to ba karatu ne na takarda na yi na gama in samu certificate na tafi ba fa. Gaskiya ba shi ba ne. Karatu ne na fahimta, karatu ne na ganewa, karatu ne na bin kwakwaf-kwakwaf da diddigi. Don idan ka kuskura ka fahimci wani abu akan kuskure, to wajen implementation ma za ka iya ɗaukan shekaru kana kuskure. Shi yasa aka wayi gari yau wasu daga cikin ma'aikata lafiya, wannan masu ƙoƙari ne ma, suna ganin patient, suna ganin marasa lafiya, Wallahi suna amfani da tsohon note ɗinsu na makaranta, suna da textbook a ƙarƙashin teburi. Ni na ga likitan da aka je da aka gaya masa wani ciwo haka, ya sunkuya kamar zai ɗauko wani abu a durowarsa, wani textbook sai je ya ɗauko nasu na karatunsu, yana ta buɗe shafi. To yanzu kaga wannan ai an samu matsala. Duk da cewa ya yi ƙoƙari, ya yadda bai zai bayar da kama, amma yanzu a kawo maka ciwo, a kawo ma cuta, sai ka je ka buɗe littafi ka dubo ina karatun da aka yi maka a da. To ɗaya daga cikin ko wasu daga cikin haɗuran wannan karatu kenan wanda ina so ne shimfiɗa da shi ɗalibai a su mai da hankali a kai. Topic ɗin da za a tattauna yanzu ake gaya mun shine education and hard working. Dedication and hard working. To shine daman ainihin theme ɗin makarantar, ai abinda ma makarantar take nufi, dedication and hard working. Babu lokaci, amma zan ɗan tsitsinci abinda zan tsinta da sunan shawarwari da kuma buga misalai zan yi don mu samu mu ɗan amfana. Watakila Allah ya sa albarka cikin maganganu. Idan mutum ya zama dedicated somebody, somebody to be dedicated, daga dedication ne. To kuma yana da kuma alaƙa da hard working ɗin. You can never be dedicated except you are a hardworking somebody. Kuma you cannot dedicate yourself akan wani abu except ka yi practicing ɗin hard working a cikin aikinka. Yan uwana, wannan karatu naku karatu ne na sadaukarwa, karatu ne na tausayi, karatu ne na jin ƙai, karatu ne na bayar da lokaci, karatu ne na hana ido bacci, karatu ne da yake buƙatar uluwul himma. Ba za ka taɓa zama dedicated ba except kana da high percentage of uluwul himma. Me uluwul himma? Ya zama kana da wani ƙoƙari na daban. Kamar da yadda na gaya muku, wannan karatun ba na rago ba ne. Ba wani ragon ɗalibi da ya isa ya shigo gidan nan. An san dai inda ake zuwa a yi karatu na ragwage, an sani. To ku sani, babban abu ka ɗauka da mazanku da matanku. Kuma ilimi ilimi ne, ƙwaƙwalwa ce kawai za ta yi aiki. So ina ba ku shawara a na farko shine ku yi haƙuri. Ba za ku samu waɗannan abubuwa guda biyu ba sai kun yi haƙuri. Dole illa bis sabr, sai an yi haƙuri. Haƙurin nan ba sai na yi ta fashin baƙi ba. Kawai in an ce a yau ka yi haƙuri, kai ka san me ake nufi da ka yi haƙuri. Wataƙila iyayenka ba sa iya biya ma kuɗin makaranta a kan kari. Wataƙila ba ka samun full support daga iyayenka. Wataƙila wasu abu suna skipping ɗinka saboda baka da iko, baka da hali. Ka yi haƙuri, ka yi karatun a haka. Idan Inyamura a ƙasar nan daga kudu za ta taho da 'ya'yanta uku, huɗu, biyar, ta zaɓi makarantu masu tsada a gari ta sa su. Ita fa aikinta ƙosai take toyawa a bakin titi kullum bayan la'asar. Da ƙosai ya fara karɓuwa, sai ta fara haɗawa da dankalin Hausa. Da dankalin Hausa ya fara karɓuwa, sai ta ce, "A to, bari ta rinƙa yin kunu mana ko koko, saboda ana tambaya." Daga wannan sai ta ce, "A to, bari ta yi rumfa mana." Daga nan ta ce bari ta samu yara mana. Da wannan kuɗin ƙosai da take toyawa da dankalin Hausa, da ta ƙara ma watakila take yi da awara, wallahi da shi take ɗaukan nauyin karatun 'ya'yanta irinka. Akwai yaron da na sani irinka ne, sai ya je makarantar ya yi karatun, yana fitowa Ga test, ga assignment, ga karatu, ga note bai yi ba. Malam, haka zai shiga cikin gari ya yi make-make da buge-buge, ya je ya nemo ɗan abin da zai samu ya sayi wani hand out ko wani textbooks da ubansa ya kasa saya masa, ko yayan babansa a gidan yayan babansa yake. Wallahi a haka yi karatun. Akwai yaron da ma ya ce a daina ma tambayan babansa kuɗin makaranta, kawai shi zai rinka biya wa kansa. Ka duba yadda wannan karatun yake da wahala, amma a zo a haɗa shi da wani abu, sai an nemo a kawo makaranta sannan a yi. Duk wannan yana cikin ma'anan dedication ɗin, kuma yana cikin ma'anan hard working ɗin. Zai iya yiwuwa tuwajihuka ba'du hadhihi al-mashakil allati dhakarnaha, wasu daga cikin waɗannan matsaloli da muka ambata su iya fuskantanka. Ga karatu, ga talauci, ga karatu, ga lack of sponsorship. Nobody will sponsor you, nobody will take care on you ko take care of you, babu. Amma kuma ga karatunka yana da tsada. Lallai makarantar nan Allah ya sa ta yi rabo, kun zo a dai. You should dedicate yourself, work, read harder for the sake of Allah. Think about your life, manage your life, control yourself, read, try to understand, implement what you've learned kafin ka zama wani wadda za a iya yusharu ilaika bil banan. Wannan gidan da aka buɗe na asibitin nan, don Allah ku ji cewa naku ne. Kuna cikin wanda za su fi kowa cin moriyarsa, kuma albashi ne mai kauri. Albashin federal ne, ba na local government ba ne, ba na state government ba ne. Daga gidan Baba Tinubu zai taho. Kaga babbar magana ce. A yanzu malam, harka inda ita Tinubu ce, ai babbar harka ce ai. Federal kenan. Sai ku yi karatu. In ba ku yi karatu ba, billahi azimu, shara ba za ku samu a ma'aikatar ba. Amma ina tabbatar maka, in ka tsaya kai wannan karatun, wallahi tallahi za a zo da an ga motarka da gudu za a zo a buɗe maka gate, kai ɗin nan ko ke ɗin nan. Ofis ɗinka mai kyau, mai faɗi, ba mamaki ya fi na principal ɗinka ko daraktanka, da toilet a ciki da komai. Ka yi wa masinja tsawa, da kwamfutar ka Apple mai kyau akan teburinka, da AC, kankara tana ragargazar ka ta gadon bayanka. Wallahi ilimi ya samu, garin naku ne. Daka you should dedicate yourself and you should work harder. In ba ku yi karatun nan ba, ina tabbatar muku kuna zaune za ku ga baki sun cika gurin, tunda guri ne na federal. In babu 'yan Kumo, akwai 'yan Billiraye, akwai 'yan Kaltungo, akwai 'yan Cham, akwai 'yan kaza, akwai 'yan Lagos, akwai 'yan Enugu, akwai 'yan Onitsha, akwai 'yan Akure, akwai 'yan Abeokuta. Wallahi duk su za su zo su cika wurin. Ba mamaki wani ma sai ya zagi Allah ya shiga ofis din. Warai kuwa, kuma a garin ku. Me yasa? He has the certificate and you don't have it, and you will never occupy the office except you possess such certificate. Ba yanda za a baka wannan office din sai ka yi aiki ka samu wannan certificate din. Ina jiya muku takaici, ina jiya muku da na sani wallahi in kuka kuskura ba ku yi karatu ba. I'm very very sorry to say, yan uwana, 'ya'yana 'yan mata, ku yi ƙoƙari ku fidda kanku daga kaskancin da 'ya'ya mata suke ciki yau a ƙasar nan tamu da ƙauyukanmu. Allah ya ɗaukaka ku, Allah ya tsamo ku. Na farko dai, aure bai zai hana karatu ba. Kawai Allah ya baki mijin da zai taimake ki ki karatu. Abu na biyu, Allah ya baki zuciyar da zaki iya haɗa abu guda biyu, ki karatun kuma ki kula da miji, ki kula da yaya. Na uku, Allah ya baki ƙarfin gwiwa da zaki iya haɗa abu uku ko abu biyu, ki aiki, ki taimaki al'umma, kuma ki kula da aurenki. Mu kam wannan shi muke so: ku yi karatu, ku saka hijabi, ku saka niƙabi, ku tafi asibiti, ku je ku yi aiki. Matanmu su zo ku yi musu awo, matanmu su zo ku su je lab, ku karɓi jininsu, ku karɓi bahayansu, ku karɓi fitsarinsu. Matanmu su zo, ku ne za ku iya karɓan haihuwarsu. Matanmu su zo, ku ne za ku yi musu allura. Ba wai ki karatu ki je ki koma gida, ki je ki zauna kina ta soya awara kina turawa waje ba, alhali ga certificate kina da shi da zaki je ki aiki ba. Yes, ba iri ɗaya bane ke da mai sai da mangoro a yanzu a bakin titi. Ba iri ɗaya bace ke da mai gasa masara a bakin titi. Ba iri ɗaya bane ke da mai sai da shinkafa da wake a gidan masu gini. Ba iri ɗaya ba ne ke da wannan yarinyar da ba ta da aiki sai cin auduga da roron wake, a ci moriyarta a damuna, a kai ta shuka, ta je bakin joroji a ɗora su a kori kura su 350, su je su yi ni a zo a raba musu naira 300 300 da 50 50. Ta dawo, duk aikin wahalar da ta yi, talle-tallen da ta yi, roron waken da ta yi, roron masaran da ta yi, yawon da ta yi, ba boko ba islamiyya, kuma abin bakin ciki ba ta tara kuɗin gado ɗaya da za a kai ta cikin ɗakinta da shi ba. Ina so ki gaya min a garin nan wace yarinya ce budurwa a yawon tallen da take ta tara kuɗin gado, ta tara kuɗin katifa, ta tara kuɗin kaza. Na'am, su ɗin ma 'yan uwanmu ne musulmi, kuma yadda suka zaɓa za su yi. To amma ba za mu haɗu duk mu narke a haka ba. In duk kuka bi wannan layin, wa zai riƙe mana waɗannan asibitocinmu? Wa zai riƙe mana asibitinmu? Wa zai riƙe mana clinic ɗinmu? Wa zai mana kaza? Muna zaune za a je a ɗebo muku matan ƙabilu da cross a wuyansu, suna zagin ku, suna cewa matan Hausa Fulani ba ku da aiki sai haihuwa. Kin zo da ciki bini-bini, kina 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 awo ana zagin ki. Kin zo haihuwa an wulaƙanta ki. Akwai wacce ta zo haihuwa ma, wata matron ne ko menene ne, sai da ta dirka mata dundu, tana ta mata ihu wai ita haihuwa. Ta zage ta, ta ce, "Yar abu kazan, a lokacin da kika samu cikin muna ina? In za ki haihu ki haihu." Haka matan nan ta zo ta haihu wannan cikin kaskanci. Ita ko da Allah ya taimake ta ta sauka lafiya, yaro ya fara kama nono ya yi kwari. Wata ran ta ce wa miji, "Zan dan je asibiti, za a duba mun baby na." Ta shirya, ta ci abinci sosai, ashe ta yi ƙarfi. Ta je ta samu wannan matron ɗin, "Ya baby, ina baby, kaza kaza." Ta ɗauki baby ta ajiye gefe, ta ce, "Na zo in rama dukan da kika mun." Ta tukwikwiye ta, ta rinka naushinta duka, ta ce, "Zan dake ki kamar mala'ika Jibrilu ne ya aiko ni." Aka haɗu aka ce, "Ya aka yi?" Ta ce, "Lokacin da na zo haihuwa ba irin dukan da bata mun ba." Amma abin mamaki, abin da ya dame ni shine, me yasa a asibitocinmu, a garurukanmu za mu rinka ɗaukan irin wannan kaskanci? Because we are not dedicated and we are not working hard. We've never dedicated ourselves to the education. We've never take education as something that is very important. And you cannot take care of yourself, take care of your people, improve your life and your life of your people except you are hard working somebody and you've dedicated yourself to the knowledge that you are seeking. A good student, a good student, a better student is a dedicated student and is a hard working student, not a lazy student, not a stupid student. Ba aikin zama ba ne, ba aikin bacci ba ne, ba kuma aikin wasa ba ne. Ba yanda za a yi ka samu wannan babban matsayi. Yanzu binciken da aka yi A Najeriya yana daga cikin ma'aikatan da suka fi kowa samun albashi mai kyau shine ma'aikatan health. Ma'aikatan health, ba yabo ba fallasa, daidai gwargwado. Ba cewa ne sun fi kowa albashi ba, amma dai albashinsu yana da kyau, duk da they are only seeking of increment, suna neman a ƙara musu, kuma they deserve it, they deserve it, their salary to be increased, wato increased, a ƙara musu kudinsu, saboda me? Aikinsu yana da wahala. Ku yanzu yara ne, jarirai ne, 'yan makaranta health technology. Yanzu ba rarrafe kuke yi a harkar karatun, ba ku je ko ina ba fa, da sauran shekaru a gaban ku fa. Shimfiɗa ce kuke yanzu fa. Kar wani yaro kuma ya tsaya, certificate ɗin da zai ɗauka anan shikenan ya zama babban likitan duniya. Ya je ya buɗe kemis, duk mutanen unguwarsu ya soke musu duwawunsu da allura, wai shi wai dokta ne. Wallahi, you are not a doctor. Being a student of health technology can never make you a medical doctor. Kasancewanka kai ɗalibi ne na health technology, ba kai likita ba ne. Kana buƙatar ka je kai karatu sosai. Yanzu dai ka yi shimfiɗa, ka buɗe ƙofa. Ke ma haka, yar uwata, ina miki nasiha, ina ja miki kunne. Wannan ni'ima da Ubangiji ya miki, ya jawo ki, ya dora ki a hanya ta karatu, ki inganta kanki. Wallahi muna cikin bakin ciki. Kullum na yi karatu irin wannan, ni ba na gajiya sai na faɗa. Ina fatan ko ina raye ko ma na raye, Allah ya yaye mana bakin cikin da muke ciki a asibitocinmu da ma'aikatunmu na lafiya, mu samu 'ya'yanmu mata su yaye mana wannan damuwa. Ga mu ga Musulunci, ga kishin addini, ga fada akan aƙida, ga fada akan kaza, a kori wane kafiri ne, wane mushriki ne, wane dan bid'a ne, wane kaza. Mun kware akan wannan abu. Amma idan ka je asibiti, we are zero, we are zero. Me we are zero? Ba mu da representatives. We have nobody that can represent us. Looking our number, lura da yawan mu a Nigeria, we can even say that we don't have representatives a asibitocinmu. Ba wai we totally don't have bane ba, amma yawan mu ya kai a ce abinda muke da shi a asibitoci da ma'aikatan lafiya, wallahi ya fi wanda muke da shi. Me yasa? Saboda har yanzu muna cikin duhun kai da ƙauyanci, ba mu gane ma muhimmancin karatun lafiya ba. Bari buga muku misali da wata ƙasa guda ɗaya cikin ƙasashen da suka ci gaba a duniya akan karatun lafiya. Ita ce ƙasar Egypt, Cairo. Ƙasa ce ta Musulmi, ƙasar Annabi Musa da Haruna, ƙasar manya-manyan malamai. In kuma shaidanu ne, ƙasar su Fir'auna da Hamana, duk tasu ce. Amma ina gaya maka malam, akwai ilimi a Misir, a Egypt akwai karatu, both da addinin da bokon. Abinda gwamnatin su ta yi declaring ilimin da ya fi kowanne muhimmanci a wajenta, a gaya wa iyaye, aka sanar da iyaye cewa shine ilimin lafiya. Babban mutum su a wajensu shine doctor, medical doctor kawai. Ta abin da za ka je ka karanta, ka biyo bayan medical doctor. Da ka iya burin uba da himmansa, ɗansa yana tashi tun daga firamare, malam, ake fara teaching ɗalibi ma ba da shimfiɗa na abubuwa da za su taimaka masa akan ya zama ɗalibin ilimin lafiya. Ni ko yanzu da kai, in ba su abu haka yi firamare ka gama, har kai sakandare ka gama, ba kama taɓa tunanin ma za ka zama ɗalibin health ba. Su tun daga firamare suna da tsarin syllabus ɗinsu. Akwai wasu technical terms da za a fara koya maka. Idan ka shiga sakandare, akwai wani bangare da shi kaɗai za ka karanta, kuma akwai wani certain marks da aka ware, aka ce dole sai ɗalibi yana kawo waɗannan makin shine zai iya shiga jami'a ya zama yana karatun likitanci. Ba a sata jarabawa, babu. A karatun lafiya ba a sata jarabawa. Wannan haram ɗin ma haram haram, saboda idan ɗalibin lafiya mai karatun lafiya ya zama ɓarawon ansa, ya an shiga uku. Idan ya zo zai yi tiyata, sai ya saci ansa.
Idan zai rubuta maganin kansa, sai ya satar ansa? Idan zai rubuta magani na sha, sai ya saci ansa? Ɓarawon amsa, ya za a iya zauna ya ga patient kullum, ya ga mutum 30 ko 40, ɓarawon ansa a makaranta? Kar ku yi deceiving yourselves, kar ku rinka yaudarar kanku. Ce za ɗazu na ce muku ba karatu ne na me, na takarda ba kawai, karatu ne na manufa, na ganewa da fahimta. Da haka a ƙasar Misira, uba abin da ɗansa zai masa ya burge shi shine ya zama likita. Shi sa malam suna da likitoci barkate, wallahi al'azim. Malam, duk wata ƙasa da ka sani ta duniya da ta ci gaba, ina fata na bin, duk wata makaranta da kaga ta ci gaba, duk wata ƙasa da kaga ta ci gaba, wallahi wallahi ina gaya muku ko, to sai ka samu ɗalibin ƙasar Misra, ai likitan ƙasar Misra. Idan ka je Ingila, akwai doctors waɗanda suke 'yan Misra ne. Idan ka je America, idan ka je Dubai, idan ka je Saudiya, in ka je Switzerland, in ka je Netherlands, idan ka je Canada, in ka je duk inda ka je, ko nan Najeriya, idan ka je Abuja, akwai asibiti babba da likitocinsu da haɗin gwiwa da wasu masu kuɗi na Najeriya suka gina, duk 'yan Misira ne. Me yasa? Gwamnatinsu ta ba da muhimmanci akan yin karatun lafiya. Shi yasa a ƙasar Misira, duk inda ka je, duk unguwa, duk layi ɗaya biyu, akwai chemist mai magani daga sama har ƙasa. Su Allah ya musu wata ni'ima, akwai magani, akwai abinci. Duk ciwon da ya same ka, wallahi akwai maganin da za su baka. Kuma Misira yanzu sun kai, za su je lokacin da shekarun da ba sa buƙatar maganin wata ƙasa duk duniya gaba ɗaya. Kuma duk wani ciwo da ka sani suna iya treating ɗinsa. Gasa suke yi a asibitocinsu na kawo sababbin na'urori a duniya na dashen zuciya, dashen ƙoda, dashen ido. Yanzu a cikin unguwanni ake buɗe asibitoci. Idanka ya mutu gaba ɗaya baka gani fa, wallahi idan kana da kuɗi, idan ka je Misira za a dawo maka da idonka. Za su cire shi gaba ɗaya su sa maka wani sabo. Ni akwai wanda na sani, mace ce, an yi losing hope, suna da kuɗi, suna da hali, a ƙasar Nijar suke, duk sun gama yawo. Ana kai su wani asibiti a Misira, likitan ya dariya ya ce in za ku biya kuɗi za a kawo, za a sa muku ido. Aka zo aka yi aikin idon, aka sa sabo sabo. Malam, sun ci gaba, sun yi ilimi. Tiyata yanzu da ake yi a sauran wurare, local tiyata, ana fasa jikin mutum a sa wuka a tsaga, yanzu duk sun ci gaba, sun daina yi, laser suke yi. Da kwamfuta kawai za a jona maka na'ura, likita da kwamfuta zai shiga ya fada da cutar, ya ƙone ta, ya murtsike ta, a saka roba, a sa tiyo, a zuƙo cutar, a cire ta ba tare da an yanka fatar jikinka ba. Za a ce an maka surgery, amma wallahi ba abin da aka yanka. Ni an taɓa min irin wannan, gani nan garau, sai in dake ka yanzu na ga dama. Amin. Waye zai mana wannan a Najeriya? Ku ne. Ku yi karatu, ku yi karatu, read, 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 kawai ku yi karatu. Kuma kar wani ya rena kansa wai ya ce a ƙauye yake. A'a, ba mamaki yanzu ki zama babban likita a Ingila, ba mamaki. Akwai yaron da na sani, wallahi ɗalibina ne, ɗan Sokoto ne, ustaz sosai, muna harka da shi ta da'awa. Ya je ya karatu a wata university, ya zaɓi shi ya zama likitan zuciya, ya zama perfect a harkar likitan zuciya. Yaro ne ƙarami, amma Allah ya hore masa zuciyar ɗan adam da sarrafa ta. Wallahi marks ɗin da yake samu, wata ran da ya ɗan watsa intanet haka, kar ka ga manya-manyan ƙasashe Da suka yi ta turo masa offer of appointment, offer of appointment in dollars. Ni da shi yake gaya mini, ya ce, "Malam, da na ga offers ɗin sai na tuno gida Najeriya." Ya ce na buga, na yi lissafi, na ga waccar ƙasan in na je ina aiki, farkon ɗauka na zan iya tashi da wajen miliyan 7.5, miliyan 7.5 in monthly basis, bayan kuɗin haraji, bayan kuɗin ruwa, bayan kuɗin makarantar yara, bayan kuɗin kaza. Da na buga dalolin da za a bani, sai na buga lissafi, in na dawo Najeriya sai na kama kafa kafin ma a ɗauke ni asibitin za a ɗauke ni, kuma albashi na kwata-kwata da na buga ba lallai in iya tsallaka 335,000 ba. Ce magana Allah malam, ba wani jawabin da za a iya min in gamsu, zan wuce can ne kawai, ƙasar Turawa zan tafi. Wallahi tafiya yi. Abinda nake so ka gane, ɗanmu ne, ɗan Najeriya ne, ya je ya yi karatu a wata ƙasa, ya ci jarrabawa. Don me za ki rena kanki, ka rena kanka, ce ba za ka iya yi ba? Yanzu karatun da za ku yi anan, za ku buɗe kwakwalwarku ne. Wallahi you will compete any makaranta da kuka sani, kuma kowane irin karatu ne, wala za a yi competition da ku, sai dai in kun kashe zuciyarku. Yanzu yaron nan ya tafi, tsakanina da shi sai dai WhatsApp. Wata ran ya dan hasko mini, ya ce, "Malam, kaga zabgegen gida da aka bani, da ni da matata da 'ya'yana duk na ɗebo su." Ya ce, "Malam, har kofar gida tura wannan suke turo mota a ɗauki yaro na, yara na a kai su makaranta, in an gama a dawo min da su." Ya ce, "Malam, da mota ake kai ni ofis, da ita ake dawo da ni." Ya ce, "Malam, akan awanni nake aiki, iya awa kaza a yi ne, in na zo in ci abinci mai kyau, in je a duba lafiya ta nima, in kwanta in huta, in saurari karatu." Ya ce ilimin da nake saurara na addini da binciken da nake da sauransu ya fi yana Najeriya. Ya ce, "Malam, ga kayan aiki, sabuwar na'ura da aka yi ta latest a duniya akan aikin zuciya a waya, asibitinmu akwai shi." Yanzu a cikin ku akwai wanda ya fara tunanin cewa bari zama likitan zuciya, ko likitan hanci, ko likitan ido, ko likitan batina na ciki, duk abin da ya shafi ciki, ko likitan gynecologist, ko likitan haihuwar mace, ko likitan kaza, ko likitan kaza? Ku yi haƙuri iyayena mata, kun faɗo a cikin wani yanayin da ba a mutunta ilimi na mata, amma muna fatan Allah ya sa wayayyu a cikinmu su gane. Ku yi karatu, ku je ku taimaki iyayenku, ku taimaki yan uwanku, ku taimaki danginku. Kuma lallai ke da kike karatun lafiya, ki dage, Allah ya taimake ki da mijin da zai taimake ki akan wannan karatun. Ni dai na faɗa, fahimta ta ce, ba na goyon bayan yarinya ta zo ta karatun lafiya, ilimin lafiya, tana da mutunci, tana da kamewa, a je a binne wannan ilimi nata a gida, ba ta yi wa al'umma komai ba. Ba ta da bambanci da wanda ta je ta karanta Hausa, ta naɗe certificate ɗinta. Mun ce ku je ku yi karatu ne don ku taimaka mana, ku yi mana aiki a asibitoci. Allah ganar da mu, Allah ya taimake mu, Allah kuma ya sa mana albarka. Ina muku murna akan wannan makaranta, kuma na gaya muku, ku yara ne matasa, ku yara ne matasa, ku yara ne matasa, ku yi karatu don ku riƙe garin nan. Yanzu in na tambaye ku, bari muku wasu tambayoyi a nan da baƙin ciki zai ishe ku. Yanzu duk Akko Local Government gaba ɗaya, likita mace, babban likita da aka sani mace, gynae doctor, guda nawa muke da ita? Ina jiran amsa. Nan ya na ji shiru haka? Ha? To ba mu da masu ƙwaƙwalwa da basira da za su yi karatun ne? Ba a samu wayewa ba ne, kuma ba support, kuma babu irin wannan makarantun a lokacinsu. Yanzu ku za ku iya irga iya adadin mutum ɗan adam da yake Akko Local Government, mutum miliyan nawa ne? A ce yanzu duk tarinmu gaba ɗaya ba likita ko ƙwaya ɗaya, likitan mata da za ta kula da harkar mata duka.
Yanzu a garin nan gaba ɗaya, wace mace kuke da ita pharmacist da ta je ta karanta harkar magani, alal aƙalli ta ƙware akan harkar magani, duk larurorin mata za su iya zuwa wajenta, ta san magani kaza, ta san magani kaza?
Nan ma an ce babu.
To wai babu, in ji Malam Murshid, an gaya masa babu.
Ga wai akwai maman Nana.
Duk garin nan fa. Idan ka je wasu ƙasashe fa.
Akwai, amma ba sa zama a garin ne.
To wai kaji, in an samu ba sa zama a garin, sai ka ji sun tafi Abuja, sun tafi Lagos, inda za su ja kaya kenan. Yanzu gari ya ci gaba ai ko? Mu garin mu ci gaba yake, mu ma za mu inganta shi ne. Akwai wuta, ga Federal Medical Center an kawo. To me ba za mu yi ba? Komi za mu yi, tunda baki za su shigo gari, za mu inganta garinmu. A iya sani na, duk garin nan ba kemis na mace, na mata, ko akwai? Ka je ka ga wani kemis babba, a ce wai wata mace ce ta karanta harkar magani ta buɗe, idan yamma ta yi matan gari suna zuwa su yi layi su sai magani a wajenta. Ba mu da shi. Yanzu dan Allah nan ci gaba ne? Dukkanmu gaba ɗaya na challenge ɗinmu, da musulmin cikinmu da wanda ba musulmi ba gaba ɗaya. It's a challenge on us gaba ɗayan mu dukan. Wallahi ci baya ne. Akwai larurori da suke kashe ɗan adam, ciwuwuka, ciwon ƙoda, ciwon hanta, ciwon zuciya, hawan jini, ciwon shuga, ciwon mafitsara, kansa, urinary, abubuwan nan da suke ta kashe mutane. Wala in kai wasa, jihar gaba ɗaya in ka buga lissafi ka ce wane ne likitan kaza da muke da shi, za a ce duk jihar Gombe babu. Duk jihar, sai dai a yi aro. Amma da Allah, babu ɗaliban ne? Ba kuna da university ba? Ba Federal University Kashere akwai ta ba? Ba akwai State University a Gombe ba? Ga Federal Poly, ga waye, ba ga duk karatun likitancin duk ana yi ba? Kuna ina? Kuna ina? Kuna bacci. Da haka ku farka. Wannan shine irin karatun da ya kamata mu muku a matsayinku na ɗaliban lafiya. Ku yi kishi, ku yi karatu, ku taimaki al'ummarku. Yau malam, idan ka ga tsohon da yake mutuwa a garin nan ko a ƙasar nan saboda hawan jini, na farko dai na'urar da za ta gwada jinin ma, za ka iya irga kemis guda 20 ba su da ɗan inji, ko da ka je ka ba da 1000 ko 500 a gwada maka jininka ya hau ko bai sauka ba. Masu kemis ɗin ma ba su ma iya gwada jinin ba, sun iya sai da magani, amma ba su iya gwada hawan jini kaza kaza ne sama kaza ne, babu. Yanzu shikenan duk garin nan sai mu ce in jinin mutum ya hau sai ya tafi General an je an gwada shi. Malam, inda aka ci gaba, kemis kemis ake, manyan kemis, sai a ɗauko dokta sai a ajiye shi, ana biyan sa in hours. Haka babanka zai mutu, jininsa ya hau da daddare, ba ku da ilimin da za ku saukar da jinin, haka jinin zai buga ya kashe shi. Shuga ɗin nan, ciwon sugan nan, mutum ya zo ya ta cuta, ya ta cuta, babu ƙwararren likita ko ƙwararren wani nurse ko wani abu da ake da shi a gari da zai taimake shi. Za a je ta ɗirka masa ƙwayoyi, ashe shugansa ne ya hau. Wallahi azimu malam, haka zai zo ya mutu da hawan ciwon sugan ya kashe shi, ya faɗi ya mutu. Kuma yau malam an ci gaba, a aljihun ka fa za ka iya saka yan na'urar da za ka auna shugan ka fa, duka duka bai kai wayan nan ba, da ɗan strip ɗin da za ka yi amfani shi kawai, ɗan yatsa ka za ka fasa ka ciri jinin ka ɗan ɗiga a ciki, ko minti ɗaya bai zai ba, zai nuna maka jinin ka nan ba kaza ne, ya kai kaza, ya kai kaza, za ka sha magani ko ya sauka ko ya yi abu nan. Ba mu da shi gaba ɗaya, ba mu ma san shi ba, kuma muna rayuwa, kuma muna ta mutuwa, ana ta kai mutane kabari. Wani ya ce ya je hurumin garin nan a wata 3 ya ga kabari, sabon kabari ya fi guda 100. Duk tafiya ake yi da mutum ciwo ya kama shi ba kulawa, haka zai mutu. Yanzu idan mace ta haihu, kun iya irga adadin matan da suke mutuwa a garin nan saboda naƙudar haihuwa?
Kafin a ɗauko ta daga unguwar Akwel a tsallaka da ita a da ita tashar Magare, ta mutu, tana bleeding, tana zubar da jini. Babu wata ƙwararriya ko wata nursing ko wata wadda ta karanta wani abu da yake da alaƙa da lafiya da za ta iya bata wani simple treatment kafin ta je wajen babban likita. Babu. First aid ma da za mu ba mutane mu, first aid ma ba mu yi. Da ƙungiyoyin mu ma masu 'yan agaji da waye-waye da sauransu, da wanda suke coci da wanda suke masallatai, ana koya wa yara first aid. Yanzu duk an daina. Za ka tsare ɗan agaji, wallahi bai san first aid ba. Amma da duk ɗan agaji ma za ga yana yawo da bandeji, yana yawo da kaza. Ya, what is the meaning of first aid? Wai taimakon gaggawa na farko. Wani ya karye yana zubar da jini, kafin a kai shi babban likita, ya za ka tsaye da jininsa? Wannan jininsa ne ya hau saboda bala'in zazzaɓi da ciwon kai, ya za ka iya kwantar da jinin kafin ka karasa da shi gurin babban likita? Duk ba ma yi. Inda aka ci gaba, mace matar aure ma ba a aurar da ita sai an koya mata first aid. Wannan al'asasiyatu daruriyya at-tibbiyya, abubuwa na larura na harkar lafiya, su ne ake koya wa mata, don saboda mace tana kula da yara. In jariri yana tsananin zazzaɓi, kafin a ɗauke shi a kai shi asibiti, me ya kamata ta yi mai? Duk mutanenmu ba su iya ba. Don haka muke yanzu dai kun san ana da buƙatar dedication kuma ana buƙatar hard working a kanku. Wannan shine na dunkule muku a dunkule. Ba sai an ce ka zama dedicated, ka zama hard working somebody ba. Da saura. Wai mai tafiya sama ne, wai ya taka wai takarda, wai yana cewa to na fa kusa hawa sama. Wai sama fa zai hawa, amma ya taka takarda. Duba faɗin takarda. To da sauranka. Karatu, a je a ilimi, a yi karatu. Ku yara ne, kuna da sauran shekaru, Allah ya ba ku lafiya, ba hawan jini, ba ciwon suga, ba ciwon zuciya, ba ciwon koda, ba kaza. Mu ko yanzu duk da muka zazzauna a nan, da za a zo a gwaggwada mu, ba kowa zai kai labari ba. Ba cefe ne wallahi tallahi, sai tsabar ɗiban ɗumame da jiran tsammani. Ku yi karatu, kun gane ko? Ku yaye mana hawaye da bakin ciki. Allah ya muku albarka, Allah ya taimaka muku, Allah kuma ya sa a dace. Muna godiya ƙwarai ga hukumar makaranta da ta ba mu dama mu kawo muku ziyara, mu zo kawai mu dan baku 'yan shawarwari. Ina fatan in ji labari a garin ku waɗannan, a cikin ku a bani labari a ce, "Malam, ga wata ɗaliba 'yar wannan makaranta ta zama babban likita a Federal Medical Center." Nan da shekaru a ce ke ce babban likita ɓangaren mata, ke kike riƙe da shi. Muna fatan a cikin ku mu samu nurses kamar 100, duk inda aka zagaya ce ai ɗalibar kaza ne, ai ɗalibar kaza ne. Don Allah kada aure ya hana ku ci gaba da karatu. Don Allah ku auri mijin da zai zama understandable somebody, mutumin da yake da fahimta, ba ninkimamme toshashe ba wanda baya gane abubuwa ba. Ko ku yi fushi ko kar ku yi fushi, ko ku bata rai, ba ruwana da ku, ba da ku nake ba. Ku matan ku nake. Ki ƙoƙari ki samu mijin da zai taimake ki a rayuwa, ki zama mai amfani. Zan ji daɗi ina je asibiti na kai matata, na ga yaran mu ɗalibai su ne likitoci. Za mu ji daɗi idan an kai malamanmu, an kai iyayenmu, mu ga 'ya'yanmu mata su ne suke taimaka mana asibitocinmu. Amma duk ku zo ku ninkime ku tare, sai dai a shiga gidan miji a yi ta bala'in kishi da gasar haihuwa da tare 'ya'ya. Ba abin da kuka yi. Allah ya sauwaƙe. Bari in dakata a nan. Allah ya mana afuwarsa, Allah ya sa mu dace. Kun san maza ba sa so a cewa in kun yi karatu ku yi aiki, ba sa so, ba sa so. An fara sai ku ji ana cewa malam lokaci yayi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.